Kano ta Dabo tumbin giwa, yaro ko da me ka zo an fi ka. Jalla babbar Hausa, kana cibiyar hada-hadar kasuwanci ta arewacin Najeriya. Birnin Kano na daga manya kuma tsoffin birane da al'ummar arewacin ƙasar nan ke alfahari da su, musamman a fagen tarihi da kyawawan al'adun ƙasar Hausa ababen koyi. Gidan Makama da ke daura da ƙofar kudu ta fadar Rumfa a tsakiyar birnin na Kano na zama ɗaya daga cikin manyan gidajen adana kayan tarihi a ƙasar nan, waɗanda gwamnatin tarayya ta tanadar da kuma killacewa domin baiwa al'umma damar leƙawa tare da kashe ƙwarƙwatar idanunsu. Tun a shekarar 1440, sama da shekaru 580 da suka gabata ne dai Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya gina gidan, wanda a wancan lokaci an gina shi ne a matsayin fada kafin tafiya ta yi tafiya aka mai da shi gidan adana kayan tarihi. Bugu da ƙari kuma, tarihi ya yi nuni da cewa gidan Makama shine fadar sarki ta farko ginanniya a birnin Kano, kafin daga bisani ya gina fadar sarki ta yanzu da ake wa laƙabi da fadar Rumfa, inda ya baiwa Makaman Kano a wancan lokaci gidan da a yanzu yake ci gaba da amsa sunan gidan Makama. A wata ziyara da MAB Hausa TV ta kai gidan adana kayan tarihi na Makama, mun yi katarin leƙawa lungu da saƙo na gidan, inda muka fara yin tozali da wasu manya-manyan tukwane da mutane a dauri kan yi amfani da su wajen ajiye-ajiye, musamman na layoyi da suka ɗauka a matsayin kariyar gari daga kowace nau'in annoba. Nura Aminu shine jami'in da kan zaga da mutane tare da nuna musu kayayyakin tarihin da aka adana a gidan tarihin na Makama. Ya shaida mana cewa an haƙo manyan tukwanen ne a shekara ta 1975.
Na randan da gan su mai gida an haƙo su 1975.
1975.
75.
A tsakankanin manyan tukwanen kuma wani abu ne da aka yi da ginin ƙasa, wadda maƙera waɗanda su ne asalin mutanen da suka kafa birnin Kano ke amfani da shi wajen sarrafa sinadarin tama da suke haƙowa domin yin ƙarafunan da suke sarrafawa ta fuskoki da dama. A gefe guda kuma wasu manyan tukwanen ne da suka fi na farko da masu sana'ar rini ke amfani da su wajen rina tufafi. Gidan Makama dai an ƙawata bangonsa ne da shafin makuba kwatankwacin yadda muke amfani da fenti a yanzu, yayin da cikin ɗakuna kuma aka shafe su da jar ƙasa. A gab da ƙofar shiga cikin gidan kuwa wata bindiga ce da Turawa suka yi amfani da ita wajen cin Kano da yaƙi. A ci gaba da bibiyar mu a shirye-shiryenmu na gaba domin ganin muhimman kayayyakin tarihi da ke cikin gidan Makama a birnin Kano.